Ya ku bayin Allah, Annabi Yusuf alaihi salam ya haɗu da ƙalubale da jarrabawa iri daban-daban a rayuwarsa. Na farko, ‘yan uwansa na jini suka nuna masa ƙiyayya da hassada, suka yi mitin, suka yanke shawarar cewa a jefa shi a cikin rijiya. La taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubb yaltaqituhu ba'du as-sayyara in kuntum fa'ilin. Haka ya faru. Aka jefa shi, aka ɗauki dutse aka jefa don a tabbatar ya mutu. Amma da Allah ya tashi tsamar da shi, bayan sun dawo, wa ja'u ala qamisihi bidamin kadhib, sun tabbatarwa da mahaifin Yusuf fa ya mutu, kyarkeci ya cinye shi. Amma Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ta'ala sai ya tsamar da shi daga rijiya din. Waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa. Fatake suna kan hanya, sun yada zango, suna neman ruwa, sun zo rijiya, an jefa guga da nufin a ɗebo ruwa, wanda ke jawowa sai ya ji nauyi. Haka yayi haƙuri, ya ta jawowa, ya ta jawowa, ashe Annabi Yusuf ne ya riƙe gugar. Yana gama fito da shi, ya ga wata irin halitta kyakkyawa wadda bai taɓa ganin irinta ba. Ya ce, "Ya bushra hadha gulam." Ya ce, "Ku taya ni murna, ga wata kyauta da baiwa daga Allah, wani irin yaro ne kyakkyawa na tsinta a cikin rijiya." Ƙarshe yanzu kaga ya tsira daga nan, ana zuwa kuma wa sharauhu bi thamanin baksin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Aka sayar da shi. Da aka sayar da shi, wanda ya saye shi a Misra ya ce da matarsa, "Akrimi mathwahu, a girmama shi wannan yaro, asa an yanfa'una aw nattakhidahu walada, ta yiwu ya amfane mu a nan gaba, ko ma mu yi adaptation, wato mu maida shi matsayin ɗa a gare mu." Ƙarshe Annabi Yusuf alaihi salam yana wannan gida har aka kai matakin da aka kai wani lokacin da ya girma, ya zama wato matashi, saurayi kyakkyawa, mai kyakkyawar sura, mai kyan halitta. Matar minista ta ga cewa ba za ta iya haƙuri ba, tana da buƙatar ta biya buƙatar ta ta sha'awa da shi. Ta ɗana masa tarko a wajen da daga shi sai ita sai Allah. Ta kulle ƙofofi, ta ce, "Haitulak ko hitalak, I'm ready for you. Yau ko ni ko kai, dole sai kayi kaza." Yace, "Ma'adallah, Allah ya tsare ni, innahu rabbi ahsana mathwaya, innahu la yuflihu adh-dhalimun." Ƙarshe ya samu da ƙyar ya gudu ya sha, sai kuma ta ƙulla masa sharri. Ana kawo wa bakin ƙofa, last door, yana buɗe ta, sai ga minista a daidai wurin, sai ga sarki a daidai wurin. Ta ce, "Me za ka ce da mutumin da ya nemi matarka, ko ya kaza, ko ya kaza, ko ya kaza? Ai kamata ya kai shi kurkuku, ko ai kaza, ko ai kaza." Kaga sabuwar matsala ke. Aka samu wasu masu ilimi da hikima suka ce, "To, za a yi hukunci, amma shawarar da za mu bayar, a duba rigarsa. Idan rigarsa ta yage ta gaba, to tabbas abin da ta yi claiming gaskiya ne. Amma idan rigarsa ta yage ta baya, to ta masa ƙazafi ne, ita ta neme shi." Falamma ra'aw qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun, min kaidikun, inna kaidakunna azim. Ƙarshe aka tabbatar ba laifinsa ba ne. Ya tsallake wannan labari ya yaɗu cikin gari, matar wane ta yi kaza, matar minista, matar shugaba ta yi kaza. Ta ce, "Ba za ku gane ba ne." Ta kira duk matan manyan mutane na ƙasar, kamar za a zo a yi dinner ko a wani conference. Ashe Annabi Yusuf yana can ciki. Aka kawo abinci da kayan fruit da wuƙaƙe, aka aje ma kowace gabansu. Sai ta ce da shi, "Ukhruj alaihinna, fito ka wuce ta gabansu." Suna ganin Annabi Yusuf duk suka yayyanke hannuwansu saboda kallonsa. Suka ce, "Hasha lillah, tsarki ya tabbata ga Allah, ma hada bashara, ai wannan ba dan Adamu ba ne, in hada illa malakun karim, wannan mala'ika ne, mala'ikan ma babba. Ta ce, "To, fadhalikunna alladhi lumtunnani fi, wannan abin ne kuke zargi na akai."
Ƙarshe Annabi Yusuf alaihi salam aka ba shi zaɓi, ko ya abin da suke so ko kuma ya je kurkuku. Ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Allah, in je kurkuku shi na fi so sama da in yi abin da suke kira na gare shi. Daga nan kaga ya tsallake wannan matsalar, sai kurkuku shekaru amma manta da shi. Amma da Allah ta'ala ya tashi kawo buɗi, sai ga sarki yayi me? Yayi mafarki. Aka rasa wanda zai fassara, aka kira duk malaman fada, suka ce adghathu ahlam wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlam bi'alimin. Wannan kwashe-kwashen barci ne, ba za mu iya fassarawa ba. To ashe Annabi Yusuf, mun dai san kissar, ya shiga da wasu samari guda biyu, abin da ya faru ya faru. To wanda ya tsira dama Annabi Yusuf ya fassara masa mafarki. Ƙarshe sai ya ce to ana atikum, wato wa qala alladhina ja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi farsil. Ni zan ba ku labarin fassarar mafarkin sarki, ku tura ni. Aka ce to an baka dama. Yana zuwa ya samu Annabi Yusuf. Yusuf ayyuha as-siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Qala tadhra'una sab'a sinina da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun. Ai sarki yana jin wannan ya ce ituli bi. Ƙarshe sai ga Annabi Yusuf an ɗora shi ya zama minista na Misra. Ƙarshe Allah ta'ala ya bashi mulki, ya bashi nasara. Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ard yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu bi rahmatina man nasha wa la nudhi'u ajra al muhsinin. Ba mu tozarta sakamakon masu kyautatawa. Haka muka tabbatar da Annabi Yusuf ya zama minista a wannan masarauta, ya zama mai ƙarfin faɗa a ji. Haka muke ba da nasara da galaba ga duk wanda ya kyautata aiki kuma ya maida al'amari zuwa ga Allah. Ƙarshe Annabi Yusuf ya yi nasara ko bai yi nasara ba? Ya yi nasara. ‘Yan uwan nasa da suka so halakar da shi, sai ga shi ƙarshe abin da ya faru ya faru, sun zo a gabansa ƙasƙantattu, suna cewa ji'ina bi bida'atin muzja fa'awfi lana al-kayla wa tasaddaqa alaina inna Allaha yujzi mutasaddiqin. Sai Allah ya taimaki sarki, mun zo da ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan, ka san halin da ake ciki, shekara ce ta yunwa da fari, shekaru ne na yunwa, dan haka da Allah a taimaka mana, a ɗan agaza mana, a ba mu sadaka kuma a ɗan Allah yana ba wa sakamako ga masu kyautatawa. Annabi Yusuf ya ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akihi idza antum jahilu? Ko kun san me kuka yi wa Yusufu da ɗan uwansa a lokacin kuna cikin wauta da jahilci, ba ku san ikon Allah ba? Suna jin wannan tambayar kawai ba su ce kun ba, sai suka ce a innaka la anta Yusuf? To wai ko dai kai ne Yusufun nan? Domin duk duniya ba wanda ya san labarin in ba su ba. To ta yaya aka wannan sarkin ya sani, wannan ministan ya sani? Yace ana Yusuf wa hadha akhi. Eh, ni din ni ne Yusufun da muka so kashewa, wannan kuma Bunyamin da abin da ya faru kaza kaza dan uwana ne. Nan take suka faɗi suka ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina, wallahi Allah ya fifita ka akan mu, wa inna la khati'un, mu dun mun kasance masu kuskure. Allah bai bashi nasara ba, Allah ya bashi nasara, ya ɗaukaka darajarsa bayan abin da ya faru. Abin yana da yawa. Abu na ƙarshe, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun karanta tarihinsa, mun karanta kissarsa, mun san abin da ya faru. Sai da ya bar garin Makka da kansa saboda bala'i da fitina da tsangwama. An ce masa mahaukaci, an ce masa ɗan sihiri, an ce masa kaza, ba abin da ba a ce ba. An yi mitin a kashe shi ne, a ɗaure shi ne, a kore shi ne. An saka masa mahaifar raƙumi ko raƙuma dabba in yana sallah, ba abin da ba a yi masa. An saka su a cikin wato wani wuri, aka ce ba za a saya ba, ba za a sayar masu ba shekaru, sai da ta kai ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suna cin ganyen bishiya saboda bala'in yunwa. Amma ƙarshe manzon Allah ya koma Madina, Allah ya bashi nasarar da ya.